Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 29. A hankali Awal ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Da can da na ɗauki magana ma a under probability, na haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin na mallaki kamfanin, ballantana kuma yanzu da na ji daga bakin oga kwata-kwata, ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ya juya ya kalli hanyar da grandpa ya biya wuce, ya yi murmushi kafin ya ce, "Old man, you may be older, but I'm smarter. Lokacin da zaka sako daga fushin nan ma baka sani ba." Yana gama faɗin hakan ya juya ya wuce tare da plans barkatai a ran shi. Ko da ya je kwanciya ma sai da ya gama shirya yadda zai wanke kanshi a wajen grandpa ta hanyar yin aiki tukuru ba tare da an saka shi ba ma, don ya samu ya dawo da martaba shi a idon grandpa. Sai wajen 12:30 bayan ya zaɓi dandatsaitsiyar shaddar da zai saka gobe idan zai je wajen Jalila, tukunna ya kwanta. Ƙarfe 1 na safe a airport ta yi wa Arshad. Duk kuwa da sun yi waya ba da jimawa ba, ya ce masa sun samu delay, gashi akwai transit, so zai kai ƙarfe 2:30 na dare kafin jirgin ya sauka a Kano. Amma tun 12 ya shirya, da kira bari ƙarfe 1 matai ya fita. Kamar yadda Aslam ya faɗa masa, ƙarfe 2:30 ɗin nan tana yi, Arshad ɗin ya isa wajen arrivals ya tsaya. Har ya ɗan fara gajiya dan ya fi minti 20 da tsayuwa, kuma yana ta kiran shi baya ɗauka. Dago ya shi a karo na ba adadi da niyya ya sake kiran nashi, sai kuma ya sauke wayar yana kallon saitin shi yana murmushi. Sanye yake cikin normal sleeve golden color ta ciki, ta waje kuma ya ɗora slim fit suit a kai, white color. Takalman shi da wandon shi su ma white, sai agogon hannun shi ne kuma ya kasance gold, Jaguar special edition. Dogo ne don ya fi Arshad tsayi, sannan kyakkyawa ne ajin farko. Hasken fata shi bai kai na Arshad ba, amma dai shi ma ba baki ba ne. Yana da doguwar fuskawa da take zagaye da lallausan saje da gashin baki, baki wuluk. Yana da madaidaitan idanuwa masu oval shape da straight cikakkiyar gira. Hancinsa dogo ne sosai kamar yadda yanayin fuskar tashi take. Sai ɗan mitsitsin bakin shi wanda ya ƙara fuskar tashi tsari da ainihin kyau mai aji. Tafe yake yana ɗan jan matsakaicin trolley ɗinsa yana amsa waya. Magana yake amma kamar baya so. Da alamu ma bai lura da Arshad ɗin ba. Ƙarasawa ya doshi inda yake daidai lokacin yana katse wayar. Jiya kawai an rungume shi, wanda ko bai waiga ba ya san Arshad ne. "Welcome back, bro," ya ce mishi kafin ya cika shi yana murmushi ya ce, "I miss you a lot." Kallon shi Aslame a hankali ya ce, "Me too." Trolley ɗin tashi Arshad ya karɓa suka ƙaraso mota. Arshad ɗin yana tambayar shi ya yuke. "Alhamdulillah," kawai Aslam ɗin ya iya cewa. A haka suka ƙarasa mota suka shiga suka zauna. Arshad ne ke ta magana. Aslam kuma daga mm sai mm. Ƙarshe ma ajiyar zuciya ya sauke, daga haka ya ɗan jingina kan shi ya rintsa idanuwan shi. Gana haka ya sa Arshad ɗin ya shiru, shi ma bai sake cewa komai ba har suka iso. Gidansu Aslam suka nufa direct. Arshad ya ɗan yi horn kaɗan. Mai gadi ya ɗan leƙo, ganin mota ya sa ya saurin buɗewa ba tare da ya tsaya tambayar dalilin zuwansa a mota cikin dare ba. A hankali ya ƙarasa da motar kamar baya so ya yi parking ɗinta a parking space, kafin ya ɗan kalle shi. Cikin sayayyen murya ya ce mishi, "Mun iso." "Thanks," kawai Aslam ɗin ya ce bayan ya ɗago ya buɗe idanuwan shi. Sannan ya fara ƙoƙarin buɗe mota. A hankali Arshad ya ce, "Are you sure a nan zaka sauka? Ka zo kawai mu je can mana. A side ɗina akwai rooms, sai ka zaɓi ɗaya." Jiyo Aslam ɗin ya yi kalle shi sannan ya ce, "I'm good. Open the door, please. It's late." "Well, you don't seem good. Ina lura da mood ɗinka tun ɗazu ai. You look disturbed and scared. Ka zo mu je, gobe sai a san abin yi." Arshad ɗin ya faɗa cikin ɗan tsare gira. Komawa kawai ya ga Aslam ɗin ya kwantar da kanshi a jikin seat, sannan ya mai da idanuwansa ya lumshe. Ganin haka sai kawai Arshad ɗin ya buɗe mishi lock ɗin. Dan ya san tunda Aslam ɗin ya haka, to idan za su dawwama a nan, shi fa ya gama magana kenan. Yana buɗe mishi kuwa ya sa ƙafa ya fice. Fitowa Arshad ɗin shi ma ya zaga ya ɗauko mishi trolley ɗin shi. Har bakin main door na falo ɗin ya rako shi, tukunna ya ce, "Zan juya daga nan." Hannu kawai ya saka ya karɓi trolley ɗinsa, sannan ya ce, "Thank you, Arshad." Har Arshad ya juya, sai kuma ya sake juyowa, ya ce, "You sure about this?" "Yeah," kawai Aslam ya ce mishi, sannan ya ƙarasa ya danna doorbell. Ya jima a wajen sosai, tukunna wata ‘'yar dattijuwa mara jiki sosai ta zo ta buɗe ƙofa. Tana ganin shi ta ce, "Ai kuwa dai kai ɗin ne. Tun ɗazu nake ta leƙowa ta ramin nan ina son in tabbatar. Ɗan albarka."
Sai kuma kawai ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Murmushi ya sannan ya ɗan bubbuga bayanta alamun rarrashi kafin ya ce, "Kin tare na ƙofa, ko dai in koma ne? Dama Arshad sai talla in je in kwana a gidansu yake ta min." Da sauri ta cika shi tana ɗan murmushi, sannan ta bashi hanya ya wuce. "Home sweet home," shi ne abin da ya furta kafin a hankali ya sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Sannan ya ɗan limshe idanunsa da suka fara canza launi, a hankali ya buɗe su. Murmushi Gwaggo Asabatai tana ƙara girmama ƙoƙari da ƙarfin hali irin na Aslam. Sarai take hango abubuwa barkatai a idanunsa, amma shi ko ƙoƙari yake ya ɓoye, har da janta da wasa, duran kar ta gane kuma ta damu. "Dad, yana Abuja ko?" Ta ji murya shi. "Eh," sannan ta zauna. "In kawo maka wani abin ka ɗan saka a cikin naka ko?" Har ta yi hanyar kicin ya saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, "No, I'm full fa. Na ci abinci sosai a jirgi. Sai dai gobe da safe please a yi min ɗan wake. I miss it." Murmushi ta bayan ta jiyo, sannan ta ce, "To shikenan Aslam. Sannu ko?" Har ya yi hanyar ɓangaren shi da ke a nan ƙasa, sai kuma ya jiyo ce mata, "Ta fara baccin dare kenan. Na ji shiru." Ajiya zuciya Gwaggo Asabe ta sauke kafin ta ce, "Bata daɗe da yi ba, don ko minti 20 bana jin an yi. Shi yasa ma ka tarar da ni idanuna biyu. Amma dai yau gaskiya kusan shekara 5, ai na faɗa maka tun a waya. Wannan koke-koken duk babu. Har takan zauna a hira da ita fa wasu lokutan. Matsalar sai an sako ƙasa, tana yin ido biyu da ɓangaren ka za ta fara." Da sauri Aslam ya ce, "Bari in je in wanka." Bai jira me za ta ce ba, ya tura sliding glass door ɗin ɓangaren sa ya shige, sannan mayar ya rufe. Bayan ya yi wanka ya sha tea, kwata-kwata sai ya kasa bacci. Hakan ya sa kawai ya miƙe ya fito daga ɓangaren nashi. Falo ba kowa, hakan na nufin Gwaggo Asabe har ta yi bacci kenan, don duka kwaikwayon ma an kashe su. Ƙarasawa ya matattakala ta hannun dama, sannan ya kama ya fara hawa. A hankali yake kallon falon, yana nan yadda ya san shi. Da sauri ya rintsa idanuwan shi ya tsaya cak, sakamakon wasu memories da suka fara flashing. Sai da ya yi ‘yan addu'o'i, sannan nutsuwar shi ta dawo, ya samu ya ci gaba da tafiya. A hankali ya ƙarasa inda bedroom ɗinta yake, sai da ya sauke tagwayen ajiyar zuciya kafin ya sa hannu a handle ɗin ya murɗa, a ransa yana da Allah ya sa a buɗe take. Aiko yana murɗa ƙofar ta buɗu. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kutsa kai ya shiga ɗakin tare da mai da ƙofar ya rufe. Ɗakin da ɗan duhu, amma ba can sosai ba, sakamakon side lamps ɗin da suke a kunne, wanda hakan ya ba shi damar hango ta a kwance a kan gadon. A hankali ya ƙarasa ya zauna a gefen gadon. A kwance take, rigingine. Pillows wajen guda uku aka ɗora kanta a kai, hannayenta duka biyu ta yi folding ɗinsa a kan cikinta. Kala fata ta iri ɗaya ne da ta Aslam, sai dai shi ya ɗan fita haske kaɗan. Babu ɗan kwali a kanta, wanda haka ya ba gashin kanta damar bayyana, wanda yake na rabinsa baƙi, rabi kuma furfura, mai santsi da sheƙi, haɗi da tsaho sosai. Shekarunta ba za su wuce 50 ba. Kallo ɗaya tak za ka yi mata, ka hango kyakkyawa ce ajin farko. Yanayin hancinta ne Aslam ɗin ya ɗauko, sai dai nata har ya ɗan so ya fi nashi tsayi da tsaruwa. Amma saboda yanayi na yarinta ya sa za a iya cewa ya fi ta kyau. Hannunsa ya sa ya kamo nata, sannan ya ɗora ɗaya hannun nasa a kai ya dunƙule a hankali, ya saka gwiwoyin hannayensa a kan gadon for support, kafin ya ɗora fuskar shi a kan hannayen nasu. Tunani ya fara, rabon shi da ita yau shekaru 7 kenan. Don lokacin da psychiatric doctor ɗinta ya ce musu the last option ɗin da suke da shi shine a kulle su a ɗaki ɗaya, daga ita sai shi, sannan a ɗaure hannayenta da ƙafafuwanta gudun kar ta cutar da shi ko ita kanta. Hatta abinci ana so ya zamana shine zai dinga bata a baki, ya mata alaula, ya mata komai for 24 hours. Maybe daga hakan ta yi snapping out, ta dawo cikin hankalinta. Tun a 12 hours, Aslam ya ga ba zai iya ba, domin kuwa ta ƙi cin abinci, kuma daga ya matso kusa da ita sai ihu. Ƙarshe ma su ma ta fara yi. Gaba ɗaya dai ta firgice. Gana haka yasa ya ɗauki waya ya kira Dad, wanda shi ma ɗin jin da ya tana ta suma yasa ya ce bara ya zo ya gani. Sannan ya kira doctor. Shi ma doctor ya ce gashi nan zuwa. Dad ɗin yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa, Aslam ya buɗe. Ba sa ankara ba kafin ya shigo ta taho da gudu ta hankaɗo Aslam ɗin waje. Ashe ta kunce hannayenta ba tare da ta bari ya lura ba. A take ta saki. Ba su yi wata wata ba Aslam ya fara ƙoƙarin ɓalla ƙofar. Dad kuma ya tafi ɗauko spare key. Amma ko da ya zo ya saka, ƙofar ƙin buɗuwa ta yi, sakamakon barin mukullin da ta yi a jiki ta ciki. Suna cikin kiciniyar buɗewa suka ji ƙarar faɗuwar abu kamar kujera. A rikice Aslam ya kan three star ɗin da take falon yana cewa Dad ya zo ya kama mishi. Haka suka kinkimi kujerar da kyar Suka yi kan ƙofar da gudu da ƙarfi suka buga. Allah ya taimake su kuwa ta buɗu. Aslam kasa motsi yayi sakamakon ganin ƙafafuwanta a sama suna lilo, kanta kuma ta yi hanging a jikin chandelier ɗin ɗakin. Sai dai ƙafafuwan nata har lokacin suna ɗan motsi. Dad ne ya ƙarfin halin shiga da gudu, ya ɗauki kujerar da ta taka ta sakale kan nata tayar. Ya saita mata, ya ɗaura ƙafafun nata a kai, sannan ya hau ya kwanto ta. Sai dai zuwa wannan lokacin ba ta motsi. Shi dai Aslam duhu kawai ya fara gani, daga nan bai sake sanin inda kanshi yake ba. Sai da ya farfaɗo tukunna ya fahimci ashe su ma. Yana farfadowa Dad da Arshad suka yo kanshi suna tambaya shi jiki. Cikin matsanancin tashin hankali muryarsa na rawa ya ce, "Dad, ta mutu ko? Shikenan na yi sila mutuwar mahaifiyata." Da sauri Dad ya ce mishi, "Bata mutu ba Aslam, su ma kawai tai." A tunanin Aslam, kwantar mishi da hankali kawai Dad yake ƙoƙarin yi. Shi yasa ya ƙi yarda da zancen shi har sai da Dad ɗin ya kai shi ya ganta ta window tana zaune. Gwaggo Asabe tana bata abinci a baki, hannunta kuma ana mata ƙarin ruwa. Ya sauke ajiyar zuciya, kana ya ɗora da alhamdulillah. Ba a daɗe ba aka yi discharging ɗinsa. Suna komawa gida, ko gama daidaita parking ɗin mota bai bari Daddy ya yi ba, ya fito cikin hanzari ya nufi cikin gida. A ɗakin sa da ya same shi, yana ta ne ya haɗa kayayyakinsa. Gaba ɗaya ya sako da akwatunansa ya hargitsa ɗakin da alamun komai da komai yake son ya tattara, don hatta games ɗinsa duka ya yi packing ɗinsa a waje daban. Da sauri Dad ya je riƙe mishi hannu, yana juya ce, "Dad, please, don't stop me, I have to do this." Shh ɗin da Daddy ya ce mishi shi ne ya sanya shi yin shiru. Jiya ya Dad ɗin ya rungume shi ya fashe da kuka. Sai da Abba da Daddy suka shigo tukuna suka iya lallashin Dad. Dan Aslam shi kam ya ma kasa ci gaba da magana, in banda ajiyar zuciya babu abin da yake ta faman saukewa. Bayan sun yi shiru ne, Abba ya ba da shawara Aslam ya je ɓangaren sa ya zauna. Ba lalle su dinga haɗuwa da ita ba, in dai har yana can ɗin. Ajiyar zuciya Dad ya sauke kafin ya ce, "Abin nata kamar har da aljanu fa. Dan in dai suna waje ɗaya to ba ta sakewa, ko da kuwa ba su yi ido biyu ba. Dama wajen da ya fi dacewa ya je idan irin hakan ta faru shine gidan Gogo Asabe. To ita ma yanzu mijin nata ya rasu, a gidan ita ma take. Sannan su 'ya'yan Gogo Asaben duk ba wani girman Aslam ɗin suka yi ba, ballantana a ce je gidansu ya zauna. Babbar shekara 3 ta bashi, ƙarama kuma wata 2. So kawai ana tunanin gara in tafi da shi Abuja." Aslam ɗin ne ya ce musu dan Allah kawai yana son ya bar ƙasa gaba ɗaya, idan kuma ya lafa sai ya dawo. Haka nan baya da suka iya, ganin halin da yake ciki yasa suka amince ya tafi. Kiran sallar farko ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. A hankali ya sauke wata da nauyi ajiya zuciya. Idanuwan nan nasa sun kaɗa sun yi jazir, sannan jijiyoyin goshinsa duk sun yi ruɗu-ruɗu. A hankali ya ce, "Mommy, please, this time around don't push me away. Ko menene kike ji, ki yi ƙoƙari ki danne, ki yi fighting. I don't want to run anymore. All my life tun ina JS1 nake ta boarding school. Hutu kuma sai dai in je in yi a wani waje. I don't want this life anymore. It sucks. It hurts. I need you." A hankali ya ce, "I am all alone. Please get well." Motsi ya ga ta fara alamun za ta farka. Haka ya sa ya ɗan matso da hannunta wanda tun ɗazu yake cikin nashi. Sai leɓen shi a hankali ya kissing ɗin hannun nata. Sannan ya mayar mata da shi kan cikinta, ya miƙe da sauri ya fita don ya ga motsin nata ya tsananta. Sai da ya yi sallah ya azkar, ya daɗe yana karatu, tukunna bacci mai daɗi ya kwashe shi wajen ƙarfe 8:40 na safe. Jan ana taɓa shi ne ya saka ya fara ƙoƙarin buɗe idanun shi. Dishi-dishi yake ganin Arshad, kafin ya fara ganin shi sosai yana yi masa murmushi. Mai ƙaye ya salati sannan ya ɗan miƙe. Ya yi kishingiɗa a jikin gadon kafin ya ce, "Morning. You look energetic. Amma ni kam to me, yau ɗin lazy Sunday ce. So goodbye. Amma ni kam to me, yau ɗin lazy Sunday ce. So goodbye. Ni bacci bai ishe ni ba." Yana shirin sake koma ya kwanta, Arshad ya riƙe shi. Sannan yana dariya ya zaro wayar shi ya nuna mashi screen ɗin. Kalla Aslame sai kuma ya zaro idanu yana kallon shi kafin ya ce, "You serious? Ƙarfe 2? As in ƙarfe 2 na rana?" Dariya Arshad cikin gatse ya ce, "A'a, na'am." Da sauri Aslam ya sauko akan gado yana cewa, "Subhanallah, ya aka yi ta me tafi haka? Ban yi sallah ba fa." Sannan ya faɗa toilet cikin sauri. Bai fito ba sai da ya wanka. Daure da bathrobe baka ya fito kan shi na ɗagar ruwa. A gurguje ya zura jallabiya sannan ya tada sallah. Sai da ya addu'o'i bayan ya idar tukunna ya miƙe ya nufi akwatinsa. Arshad wanda yake chatting da Huda yana yi sama-sama yana kallon shi yana mamakin yadda Aslam ɗin yake shiryawa, don duk ƙaƙale-ƙaƙalen shi Aslam kan ya fi shi.
Ya shafa wannan, ya fesa wancan, ya goga wannan, duk shi kaɗai. Sai da ya gama tsaf, tukunna ya zaro wasu riga da wando masu masifar kyau, wandon black, rigar kuma grey. Sai da ya fara saka wandon tukunna ya zare jallabiya, ya saka singlet da rigar, ya sake fesa turare, sannan ya zo inda Arshad yake zauna, tukunna ya sa hannu ya warce waya. Kallon screen ɗin ya, sai kuma da sauri ya miƙa Arshad ɗin waya, sakamakon heart heart ɗin da ya fara gani, tun ma kafin ya kai ga karanta chat ɗin. Dariya Arshad ya ce, "Sai ka ce ka ga dodo? Shi ne surprise ɗin da na ce maka zan nuna maka. Yau za mu je maku gaisa. I have told her already." Shiru Aslam ya nau'in mintuna. Can ya nisa kafin ya ce, "Arshad, a broadly advice. Ka tabbatar yarinyar da kake so is suitable for grandpa? Kar ka je ka ɗauko da kai da ita duka za ku sha wahala. Idan har ka san she's not fit to be in this family, to ma kar ka fara. Kar ka wahalar da kanka, ita ma ka wahalar da ita. Saboda I have seen a lot. A duk lokacin da na zauna na yi tunani, sai in ga duk matar da aka auro cikin family ɗin nan ba tare da yardar grandpa 100% ba, to sai ta yi ending somehow. Take my mom for example, ita da Aunty Maryam. Matan nan guda biyu, zan iya ce maka they are the nicest of all. Amma ka duba ka ga halin da suka tsinci kansa a ciki. Har gara ma Aunty Maryam, dan na san yanzu kam ita maybe ta ma yi wani auren, kuma definitely sun shirya da iyayenta. Mommy fa, she's still in hell, both me and her. I'm not saying wai grandpa ne ɗora mata rashin lafiya or something like that. Tunda Allah ya san wane ne ya jefo ta daga bene a wannan rana. Amma case ɗin Aunty Maryam da Abba kam laifinsa ne. Don rana ina nan, a gabana ya ce ko Abba ya sake ta, ko kuma ya ɗaure ta a prison. Kuma ba ma a Najeriya ba, daga ita har iyayenta zai ɗaure su, sannan kuma ya tsine mishi. Wai ai dama ya gaya wa ita antin cewa babu ita babu gidan shi da familinsa kwata-kwata. Amma shine ‘yan uwanta suka kwaso kafa suka zo mishi estate. Da haka she has to pay for the price for not listening to him. Grandma tana kuka tana bashi haƙuri, Abba ma haka, amma tsohon na haka ya tirsasa su. The only person da nake jiya a wannan lokacin ita ce Aunty Maryam. Saboda idan ka ga kalar korar karen da mahaifinta ya mata lokacin da ta koma gida, za ka yi mamaki. Aslam ya shiru, can kuma ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Idan na ce zan tsaya baka labari, to ban san ranar barin mu ɗakin nan ba. All I'm saying is, kar ka zaɓo wadda za ka sha wahala, ita ma ta sha wahala, kuma a zo a yi ta case. Shi yasa nake jiran shi, nake kuma addu'a. Saboda ni idan na haɗa issue na love da wanda nake ciki a yanzu, I don't think I can make it out." A hankali Arshad ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Thanks." Kafin ya miƙe ce mishi, "Mu je ka fara gaida su grandpa, sai mu wuce ko?" "Ba yanzu ba, ai muna da aiki a gabanmu. Although lawyer ɗinka ya ce min za a iya postponing case ɗin. Wai an kashe CG ko?" "Eh fa," cewar Arshad. Ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya ce, "Ina son zuwa gaisuwa ma fa." Kallon shi Arshad ya ce, "Ka san shi ne?" "Eh, yayan wani classmate ina ne. Immediate, I think. He's not that old. Da kyar ma aka bashi saboda age ɗin shi. Bai ma daɗe da yin aure ba." Da mamaki Arshad ɗin ya ɗan kalle shi kafin ya ce, "Na ji an ce har da yaran shi biyar." Cikin ƙasa shi Aslam ya ce, "Ya, yana da triplets." Cikin son kawo ƙarshen magana ya ce, "Allah ya ji ƙanshi. Let's talk. Na san ba za a ɗau lokaci ana mourning ɗin ba. Mu san abin yi tunda lokaci bai ƙure ba." A hankali Arshad ya koma ya zauna, ya faɗa mishi dalla-dalla yadda Awal ya yi tricking ɗinsa, ya yi signing ɗin papers ɗin da komai da komai. Ajiyar zuciya Aslam ya sauke, kafin ya ce, "To ka mishi zancen zaka mai da kuɗin?" Ƙasa Arshad ya da kansa, sannan ya ce, "Shi yasa yanzu nake so idan mun je ka taya ni bashi haƙuri, ya yadda ya karɓi kuɗin, a yi withdrawing ɗin case ɗin. Kuma ai ka san grandpa, yanzu abin ma fitar mishi akai zai yi. Tunda ka san yadda yake baya son jira kwata-kwata. Ina ga idan aka ɗaga ƙara ba lalle ne ma ya ta jira ba, maybe ya haƙura." "Understood." Shi ne abin da Aslam ya ce, sannan suka ɗan sake tattaunawa kafin ya ce, "Mu je in fara gaida momi tukunna kafin mu je mu same shi." Suna fita a babban falo suka tarar da Gogo Asabe. Da ana ganin shi ta miƙe kafin ta ce, "Yau kan an sha baccin gajiya gaskiya. Ga ɗan wake shi ma ya gaji da jira." Murmushi ya sannan ya gaida ta. Bayan ta amsa suka nufi dining, ya zauna. Babu yadda bai yi da Arshad akan ya ci ɗan waken ba, amma ya ƙi. Ya ce shi kuka tana ba shi reaction. Haka nan Aslam ya cinye abin shi, daga nan suka miƙe suka nufi gidan momi. To, sai mu ce Allah ya ɗora ku akan grandpa. Amma a yadda wannan tsohon yake da tsatsauran ra'ayi, baya ɗaga kowa ƙafa. Awal ɗin ne daidai shi, kuma na tabbatar wannan Awal ɗin sai ya sa tsohon nan kuka. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.